ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يومنا در الله دي 20 daren 29 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina shekara 1435, wanda ya daidai da 23 ga watan Agus, miladiya shekara 2014. Wannan kuma insha Allahu a jerin giyar karatun Sahih Bukhari shine kaset na 330 da 42. Taken karatun da 342, taken karatun da babban malamin hadisi Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani ya sa wannan karatu shine karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Muna na cin Kitabul Hajji in ba manta ba, a inda makon da ya gabata muka tsaya inda ce babu lokofi bi Arafa, babun zai bayani game da tsayuwar Arfa. Muka ji cewa mun kan hadisai guda biyu a wannan babi da suka yi mana bayani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a Arafa, ta daga cewa yana ga cikin hums, wato 'yan garin Makka, da kuma wato wanda su 'yan garin Makka al'adar jahiliya ba sa Arafa, saboda Arafa wajen harami ce, sai dai su tsaya a Muzdalifa ko kuma gab da filin Arfa da ke da iyaka da Arfa. In mutane gama gari sun gangaro sai a taho a taho tare gaba ɗaya. Allah soke wannan hukunci na jahiliya, ya ce su ma Ƙuraishawa dole su biyo inda sauran mutane musulmi ke biyowa, su ma dole zai su yi Arafa. Wannan shi da abu ne tabbata musulunci. Mun ji bayani kuma cewa tsayuwar Arafa ba yana nufin dole sai ka tsaya gyam ba kamar sanda ko wata falwaya, yana nufin dai samuwarka dai a filin kawai. Ina fata an fahimta. Ya danganta kuma kamar da muka ji Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya ce ya danganta ne da kai menene zai baka dama ka yi abin da ake so a filin Arfa ɗin. In tsayuwa za ta baka natsuwa da mai da hankali ga addu'o'i da zikirori, to shikenan sai ka tsaya gyam ɗin in shi ne hakan ya fi maka. Idan kai kuma a halinka ka zauna shi ne fi maka, babu laifi. Ya ce ko da a cikin mota ko a saman mota ko a cikin ko da AC ko ba AC, ba duk abin da ake buƙata dai ka kasance a wannan fili din. Sannan mun ji kuma cewa ba daidai ba ne mutane su ce sai sun hau wannan dutse na Arfa. Akwai wani jabal da ake shi Jabal Rahama, tare da Muhammad ibn Salihu ya ce babu tabbaci da kiran shi wannan suna Jabal Rahama. Wa za su ce sai sun je sun hau wajen, ka gana ta kokawa ana hawa wannan dutse din, wannan duk ba daidai ba ne. Filin Arfa din dai ka kasance to kana cikin Arfa kawai. Ina fata an fahimci wannan abin. Ballantana kuma Allah shi kyauta, mutanen da ke zuwa suna yin kashi a wajen da sunan in sun dawo za su yi arziki. Kajuwawa tunda Allah ma arzikin har zuwa maka ai kai arziki. Ina ba ta fahimta. Amma wai sai mutum je ke kiba kashi a filin Arfa kawai, jawa kanshi tsinuwar mutane da mala'iku. Kai da kake neman ka nemi albarka, ka samu albarka, ka zama cikin waɗanda Allah zai ce mala'iku ku zo ku gani, sai sun gani ya ce wannan kaza, to duk na gafarta musu. Kai kuma ka je kana kashi, wai za ka samu kuɗi. Duk ma ake koya mutane wani abubuwa wallahi. Duk suna ce maka in ka je ka hawo je kaza da wasu addu'o'i da ba gaira ba sabab. In aka loda ma kai wata addu'a, billahi lazi sai ka rasa toce za ka yi ma. Addu'a ta ga shafi 2, shafi 3, wai addu'a Arfa. Ba wata addu'a Arfa jama'a ku sani, ba wata addu'a musamman da aka rawaito daga manzo Allah cewa wannan addu'a ita annabi yake Arfa.
Kai ka san buƙatar ka a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimci wani abin. To sai ka zage a wajen, amma ba wai a je a yi kashi, a je a binne laya, a je a ɗebo duwatsu, za a zo a mai duk wannan bayar ga cikin shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da dutsen Arfa ɗin. Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya tattauna bidiyoyin da ake a filin Arfa a cikin littafinsa Kitabul Manasikh, wanda da yake so ya ƙara dubawa manasik kai, duk wanda ke so ya ƙara dubawa ya duba wannan ƙarshen littafin, zai ga irin bidiyoyin da ake. Ya ware mai babi musamman da ya gama bayani game da aikin hajji, sai ya ware babi can ƙarshe bayanin bidiyoyin da ake a cikin ayyukan hajji din. Allah shi kiyaye. Yau za mu tashi da malam ce babu sairi idza dafa'a min Arafa. Babun zai mana bayanin tahiya idan mutum ya baro Arfa. Ina fatan fahimta. Asalin kalmar dafa'a tana nufin tunkuɗa da ƙarfi. Ina fatan fahimci wannan abin. Yawwa, to amma wannan yana nufin sayir, ita kuma shine tafiya. To ita tafiyar da za ka yi in ka baro Arfa za ka zo Muzdalifa, ya ya kamata ka yi? Ka ji sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai har tafiya ma sai an koya ma za ka yi. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma wani sokon na ne yana ganin suna ba ta da cewa akan kaza da kaza, ya kamata malamai su daina sa baki a current affairs. Kun gane ko? Wato irin wani abu malamai su tsaya inda Allah ya tsaye da su. Akwai waje da inda Allah ce malamai su tsaya ne jama'a? Ina fatan fahimta. Akwai wani aspect na rayuwa da manzon Allah bai kawo karatu ko Qur'ani ya kawo karatu akai ba? In ya zama bayan ɗaki mutum shiga an ce ga karatu, in kai kaza babu kyau, kaza da kyau, bayan ɗaki da za ka yi. Amma ya ga ana so wai a cire malamai daga maganar harkokin rayuwa. Wannan yahudanci ne wannan maganar, kuma aƙida ce mai zaman kanta da aka ɗauki malamai aka yi masa training suke yaɗa cikin al'ummar mutane. Suna nan wurare daban-daban. Kawai ba da jan su ba dai za a jawo suna a ce wani da wani a ciki ba ne kawai. Suna ɓata tunanin 'yan mutane cewa gashi gashi ya kamata addini a bashi kaza, a bashi a masallaci, a hijabi aƙida ce, ba dole sai an sa ba, mutum ya dace da zamanin shi, duk wane ne wane. Irin maganin sai su John Kerry da wannan Gordon Brown masu cewa akwai wasu 'yan salafiya na nan masu sai an koma rayuwar shekara 1400 da aka wuce. Kwanan bayan John Kerry, wannan Gordon Brown ya wannan bayan da Tony Blair, taro aka kira suna bayyana mutane wai 'yan salafiya sun dage sai sun mai da duniya shekara 1400 da ta wuce, zamanin hawa raƙumi da jaki. Ina fatan fahimta. Su kuma suna so su mai da duniya ina kenan su kuma? Ina fatan fahimta. Kaga wannan zalunci ne da ƙoƙarin shafa wa 'yan salafiya baƙin fenti. Ina fatan fahimta. Ku duba yadda ake duniya gaba ɗaya, kowa ya ca, kowa shi matsalar shi su ne 'yan salafiya. Kowa problem ɗin shi ne 'yan salafiya sun ce kaza, 'yan salafiya kaza, sun ce kowa bai iya ba, sun ce kowa jahili ne, sun ce kaza, sun ce kaza. Ina fatan fahimta. 'Yan salafiya ba su suka ce kaza ba, in suka ce kaza ɗin fa suna ɗaure shi da aya da hadisi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk abin da suka ce kaza da kyau, za ce to ga dalili, Allah ya ce ko annabi ya ce, kuma sai ce a duba littafi kaza da kaza. Wani can da ya mu shekara 1100 kaza shi ma ya faɗi irin fatawa gashi gashi. Domin laifinsu? Ina fatan fahimta. So 'yan salafi, alherin Allah ya kai gare ku. Ku da ku canza ƙasa. Haka sanda manzon Allah zo aka ce ya ce kowa bai iya ba, ko ba haka bai jama'a? Ce aka ya ce kowa bai iya ba, ya ce kowa mushrikai, ya zagi iyaye da kakanni, duk ya rena kowa. Awa aba'una al-awwaluna, to shikenan mu kai ce ba mu iya ba, iyayen mu ma jahilai ne. Ina fatan fahimta. Hujja fir'auniya da hujja abi lahabiyya da Abu Jahal. Aba'una al-awwaluna, iyaye da kakanni su ma ba su iya ba, su ma kafara ne. Kaga ana gaito mai abokan faɗa ba, wanda ma bai jawo shi ba ɗazu da annabi ya ja aya, to yanzu sai a nuna mai annabin fa ya zagi babanka ne kai ma. Ina fatan fahimta. Taho ka taya mu faɗa. Haka suke sai su lalata, suna da strategy da suke bi wajen lalata tunanin mutane. Da haka ku 'yan salafiya wajibin ku ne ku tsaya ku yi karatu, ku dandaki karatu, ku san mecece aqidar salafiya. In an ce mecece aqidar salafiya, ina nufin me aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Me aqidar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akan wanne turba manzon Allah ya mutu ba sabansa? Ya ba su si dariƙa? Ya koya musu dariƙa? Bai ba su si ba. In ka ce to dariƙa condemn, ko ce ko Tijjaniya ko na Kashabandiya ko wace ce, duka condemn, dan manzon Allah bai kanta da dariƙa ba. Wani ya ce ai Shi'a, sai ya ce condemn, ita ma ba ta dalili. Wani ya ce to shikenan, ai a zauna interfaith ne, ba komai, wasaɗiya, ai tsaka-tsaki, mu so arna su so mu. Ƙarya ne, mu ƙiyayye arna addini ce mu a wajenmu. Me Allah ya ce? Qad kana lakum uswatun fi Ibrahima wallazina amanu iz qalu liqaumihim inna bura'u minkum. Me Allah ya ce? Wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billah. Sai ran da ku zo ku musulunta, kuka ba Allah, kuka yi da'a ga Allah, to a lokacin ne za a samu wata akhuwa da yan wantaka da soyayya tsakaninmu. Amma kuna ƙiyayya da Allah, kuna faɗa da Allah, kuna kafirci, kuma mu so ku. Haba, kun raina hankalin mutane ne ma. Ana nan ana yaɗa wannan da'awar a Najeriya, a mitin a waje kaza, a mitin a waje kaza, har mata kaga wai Kiristoci su je maulidi, Musulmi ko wasu je Kirsimeti. Haba jama'a, wannan wani irin kwaɗanin jama'a, wani irin kwaɗanin jama'a ake wannan abin? Ina Allah ta haɗa ƙarya da gaskiya su zauna waje ɗaya? An tsine Yahudawa saboda suna haɗa ƙarya da gaskiya. To suna nan, wa'annan dawai suna nan, da ka je university, da ka je FC, ka je polytechnic, ana nan ana kula da kai. Muna ga muku wani abin sakamakon hasken da Malam Albani ya ba mu a rayuwa. Kana zuwa za ga an fara carafke da kai, da an ga ana monitoring ɗinka, yaya kake gudanar da al'amura a makaranta, ya ake yi, sai ga an fara janka, ana janka, ana janka a jika, ana maka, sai an kyamata da kai wannan aƙida da ka zo kai da kanka ringa jin kunya kanka, dole ka canza tsarin rayuwa. In kuma ka canza ba, ana nan dai, in ma ka gama ne ana nan sai a tura ka wajen da yake dole ka aƙida ka ta mutu. Shi yasa ƴan uwana ƴan salafiya, mu dage mu karatu, mu laƙanci haƙiƙanin aƙidar salaf, aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Yaya manzon Allah yake tunani game da Allah? Ina fatan fahimta. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai argument akan cewa Allah na sama? Babu. Don da kawo zancen ya zama dan bid'a. Zamanin Allah ba saɓani ko ɗaya cewa Allah na sama, Allah na ji, Allah na gani, babu wannan abin. Wani wai ɗaura laya, ba wannan magana. Duk wani abin a tarkata abin wani suka zo da shi kawai. A riƙe wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kantar da sabansa. Kuma wannan abin ya ishi duniya insha Allah ta'ala. Amma masu cewa wai wannan da'awar da wannan kanta tana mai da duniya ba ne, ƙarya suke. Wannan da'awar ita ta haska duniya aka gaske gaba ɗaya. Kafin zo manzo Allah duk duniya ba duhu te ba, ba zo manzo Allah ne ta haske ba. Kuma ce da manzo Allah wata ta sa duhu a duniya, ƙarya ne wallahi. Manzo Allah a karatun shi bai ce kada a sa fanka ba, a karatun shi bai ce ka hau jirgin sama ba, ƙarya ne. Duk wanda yake nema cewa ana kyamar abin nan, karatun manzo Allah ya kanta da mu duk wani abubuwan ya za mu amalance su. Allah ya sa mu dace. To malam ce babu saidi idza dafa min Arafa, babin dai maka bayani tafiya idan ka baro Arafa. Ka bo Arafa, to yaya za ka yi tafiyar ka? Za ka zura a guje ne ke ta sauri ko laƙaƙai laƙaƙai za ka yi? Malam sai ce haddasana qala haddasana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malikun an Hisham bin Urwa an abihi annahu qala su'ila Usamatu wa ana jalisun kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasiru fi hajjatil wada'i hina dafa'a qala kana yasiru al'anaqa fa idha wajada fajwatan nassa. Qala Hisham wan nassu fawqa al'anaqi. Malam yake cewa a wannan hadisi ya samo shi, Imam Bukhari ya samo shi daga Abdullahi dan Yusuf at-Tinnisi, daga Imam Malik, daga Hisham dan Urwa. Shi kuma yake cewa qala su'ila Usamatu wa ana jalisun, an tambayi Usama dan Zaid alhalin ina zaune kusa da shi, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasiru fi hajjatil wada, Yaya ne manzon Allah kasance ke tafiya a hajjinsa ta ban kwana? Hina dafa'a, lokacin da ya taho daga Arfa zai taho zai iso Muzdalifa. Qala Usama, sai yake cewa kana yasirul anaka, ya kasance na tafiya ne saisa saise. Idza wajada fajwatan, idan ya ga sarari, nassa, sai dan hanzarta. Qala Hishamun, mai ruwa Hisham dan Urwa ke cewa wan nassu, shi abin da ke cewa nassu shine fawqal anaqi, tafiya da ta ɗaran ma tafiya sai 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 din. Ina fatan fahimta. Qala Abu Abdullah, Imam Bukhari shi kuma ke cewa wajen faɗin garibul hadith, kun sa akwai garibul hadith, akwai alhadithul garib. An fahimta? In an ce garibul hadith shine kalmomi ma wato littafai ko ilimi da yake bayanin ɗaiɗaikun kalmomi masu wahala a cikin hadisi. Ina fatan fahimta. Wanda ake ganin kamar za su yi maka wahalar fassaruwa, mai wanka ɗauki dictionary, ordinary dictionary ba zai baka wannan ma'ana da ake so ba. Alhadithul garib shi kuma hadisin da ya zo ta hanya guda ɗaya, ko ta asalin shi ko ta tsakiya ko ta ƙarshen shi dai, ana ce da shi hadisi garibi. Ina fatan fahimta. Ɗaliban hadisi sun san wannan, Allah samu dace. To Abu Abdullahi zai fassara mana garibul hadisi, yake cewa fajwatun muttasa'un. In an ce fajwa shine hanyar da take da faɗi. Wal jami'u fajawatun, jam'i kuma sai a ce fajawatun wa fijajun, ko kuma a ce fijaj, duk yana zama mene? Jam'i na fajwa. Kun fahimta? Wato kalmar da zuwa cikin hadisi ke cewa idza fa idza wajada fajwatan, shine Bukhari ke so fassara maka. An fahimta? Fajwatan guda ɗaya shine hanya mai faɗi. Jam'i fa ko dai ka ce fajawat ko fijaj. Ina fatan fahimta. Musamman fijaj ɗin ya zo a cikin Ƙur'ani. Sai ya ce wa kazalika rakwatun wa rika'un, haka nan kalmar rakawa da rika'un. Ina fatan duk wani suna nuna ga ishara ga motsi da sauri ko kaɗan. Ya ce manas laisa hina qarar, laisa hina firar. Wannan kalmar manas da ya ce nassa, fa idza wajada fajwatan nassa. To me mai a nan nassa? Irin wannan kama ta zuwa Qur'ani shine inda Allah ke cewa wala da hina wala ta hina manas. To me manas? Sai ce laisa hina firar, ba lokacin da za a gudu ba ne. Ina fatan fahimta. Ka san kafare da sun ga azaba, duk kurin da suke a nan duniya, anzi alaina, ka saukar da bala'in da kake cewa kai kaza. To lokacin da Allah ya damƙe su a lahira, ina fatan fahimta, lokacin to za su fara ihu ko kuma azaba ta sauka a duniya, za su ga neman ina mafita. Shine Allah ce wala tahina mana, suna kira lokacin da ba inda za a gudu din kuma. Dan ko ka gudu Allah saukar da bala'i, ina zaka? Ina fatan fahimta. So almanas yana nufin a nan wajen wurin da za a gudu. Amma abin da yake a cikin wannan hadisi, alaƙa shi da wannan hadisi, wannan kalma wannan hadisi, shine cewa idan ya samu dama manzon Allah, ina fatan fahimta, yana sannu a hankali. Dan an ce yakan jalin za mu dokin raƙumin sama har yakan ji danshin miyan shi a kafarsa saboda yana takura tafiyar tashi. An fahimci wannan abin. Amma da ya ga fili kuma sai ɗan ɗaga ƙafa, sai raƙumi ɗan ƙara sauri. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Malam Usaimi yake cewa wannan a zamanin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama, irin wannan tafiya za ta yi in ka ga waje ka zura da ka ɗan ƙara sauri ko ka tafi hankali. Amma yanzu ba wannan damar ma, saboda ziham, cincirin da mutane ya yawa, ba damar ma kai, sai dai ka tafi sannu a hankali din. Ina fatan fahimta. Ko zai ce kana da mota ka da kana tafiya speed a 10 ko kana tafiya a 20, yanzu ka ga dama bar ka ƙara ka kai 40 a aikin hajji. Dole ka tafi laƙaƙai laƙaƙai ɗin ake tafiya. Allah sa mu dace. Malam ce babu nuzuli baina Arfata wa jam'i, babun zai bayanin yada zango tsakanin Arfa da Muzdalifa. Ina jin ya gabata ga muku Muzdalifa tana da suna kusan guda uku ko? Ana ce ta Muzdalifa, ana ce ta mene? Jam'u. Sannan ana ce da ita kuma mene? Mash'arul Haram. Ina fatan fahimta. Malam sai yake cewa haddathana Musaddadun qala haddathana Hammad bin Zaid qala an Yahya ibn Sa'id an Musa bin Uqba عن كريب مولى بن عباس عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم حيث أفاض من عرفة مال إلى الشعب فقضى حاجته فتوضأ، فقلت: يا رسول الله، أتصلي؟ فقال: الصلاة أمامك. Wannan hadisi da an samo shi daga sahabin manzon Allah Usamatu dan Zaid, Allah ƙara masa yarda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, haythu afada min Arfa, lokacin da ya taho daga filin Arafa, mala ila sha'abi, sai ya karkata zuwa ga wani ash'ab, shine hanya da ke tsakanin duwar watsu, dutse da dutse. To irin wannan hanya ce da ta mene? Ash'ab. Sai ya shiga wa irin wani wajen, faqada hajatahu, manzo Allah ya biya bukatarsa, fitsari, bayan gida, wallahu alam. Fatawadda, da ya fito daga wajen sai manzon Allah ya yi alwala. Fa qultu, sai ni Usama sai na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, atusalli, a nan za ka yi sallan magariba kenan? Fa qala, sai manzon Allah ya ce, as-salatu amamak, sallah na gaban ka, ba nan za mu yi ta ba. Ina fatan fahimci wannan abin. To me mahallin shahid a cikin wannan hadisi game da wannan babi? Shine lokacin da manzon Allah ya to tiryan tiryan, ana ganin sai za a yada zango ne a Muzdalifa. To amma kafin a je Muzdalifa ko wasu duwar watsu da manzon Allah ya yada zango, har ma ya shiga je biya bukatarsa, ya tsaya kuma yi alwala idan wasu abubuwa, har ma ana ganin ko zai sa da sallah ne, sannan aka tashi aka karasa Muzdalifa. Kun fahimci wannan abun? Wato yanzu in buƙata ta kama kai ma wani abu ya sa za a ɗanya da zango kafin a ƙarasa Muzdalifa, to in mutum ya da zango irin wannan ba laifi insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Mala yake cewa qala haddathana Musa bin Isma'ila haddathana Juwairiya an Nafi'in qala كان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يجمع بين المغرب والعشاء بجمع، غير أنه يمر بالشعب الذي أخذه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيدخل فينتفض ويتوضأ ولا يصلي حتى يصلي بجمع. Abdullah dan Umar kenan, maza zamanin sabon maza gaban manzon Allah kenan. Shi fa duk inda ya ga manzon Allah, wato shi rayuwar shi da manzon Allah ba kawai tafiya yake kasa kai ba, wato yana dictate, yana kallon me manzon Allah waje kaza, sai Allah ba shi dama haddace duk irin abin da manzon Allah yi. Don haka ko tafiya take wai sawun ma ina ne manzon Allah ya jefa kafa, ina fatan fahimta, ina manzon Allah kaza sai yayi, ko da kowa bai ba, shi ba ruwan Abdullahi dan Umar, ko kai ko kakkai ko kace ba abin da ya shalle shi, manzon Allah ya kawai to shikenan shi zai. Ina fatan fahimci wannan abun. Shine aka cewa wannan hadisi an samo shi daga Abdullahi Umar, Allah ya kara masa yadda. Yace kana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi Allah kara masa yadda ya kasance yajma'u bainal maghribi wal isha'i, yana hada sallan magariba da isha bi jam'in a Muzdalifa, ghaira annahu yamuru bi sha'ab alladhi akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai dai shi yana biyawa cikin wannan kwari ko wannan hanya ta sha'ab din, alladhi akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wadda manzon Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ma ya shige ta. Fayantafidu, Abdullah Umar Allah kara masa yadda sai je tsarki shi ma a wajen, sai dai ya ji ya tsuguna yi tsarki kamar da manzon Allah shi ma. Wa ya tawaddau, in ya fito daga wajen sai ya alwala, amma wala yusalli, ba zai sallah ba shi ma hatta yusalli bi jami, sai ya je Muzdalifa sai hada yi sallah. Ina fata an fahimci wannan abun, Allah ya mu dace. Sai dai to wannan aiki na Abdullahi dan Umar akwai wuraren da yin su sunna ne cikin ayyukan da Abdullahi dan Umar irin wannan, akwai wuraren da malamai sun tabbatar da yin su ba sunna ba ne, abubuwa ne suka faru wifaqan, coincidence. Ina fatan fahimta. Da haka ba za a yi koyi da shi a wannan abun ba. Kaman wannan abin da yake yi cewa in ya baro Muzdalifa ko kuma ya baro Arafa sai ya danya da zango ya je wannan abun. Manzon Allah buƙata ce ta kama shi wannan abun. Ina fatan fahimta. Yanzu kai ba ka je kai wani a matsayin sunna ba, sannan kuma ba za ka aibata Abdullahi dan Umar ba dan ba wanda ya aibata cikin magabata. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma tabbas wannan abun yin shi ba sunna ba ne. Amma kai ma fa'idar da ka samu ƙarshen wannan hadisi shine Bukata in ta kama, to sai ka iya zuwa ka yi kaya da zango ka wata buƙatar taka. Ba dole da ka taso daga Arafa ba sai ka dire ina Muzdalifa. Ina fatan fahimci wannan abin. Malam yake cewa haddathana Qutaybah bin Sa'id, haddathana Isma'il bin Ja'far, an Muhammad bin Abi Harmala, an Quraib maula bin Abbas, an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma annahu qala: radiftu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min Arafat, falamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ash-sha'b al-aysara alladhi duna al-Muzdalifa anakha fabala, thumma jaa fasababtu alayhi al-wudu'a فتوضأ وضوءا خفيفا، فقلت: الصلاة يا رسول الله. قال: الصلاة أمامك. فركب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حتى أتى المزدلفة فصلى، ثم ردف الفضل رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة جمع. نعم. An samu da wani hadisi daga Usamatu dan Zaid radiyallahu anhuma, Allah ƙara masa yadda. Shi ma a cikin babin aikin haji zaka ji yana da hadisai da yawa. Ina fatan fahimta. Domin Usama yana ga cikin ƴaƴan da manzon Allah ke matuƙar son su sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah su. Ina fatan fahimci wannan abin. Ma'ana Usama ɗan Zaid, Zaid bawa ne da Halimatu da Nana Khadija ta ba Usama, ta ba manzon Allah. Manzon Allah ya haɗa aure tsakanin Baƙureshiya da wannan bawa nashi. An fahimci wannan abun? Shikenan sai ta haifa ɗa mai suna Zaidu. Daga ba kuma dai Allah ya ce Zaidu ya saki matar, manzon Allah ya aura. Har shi ne Aisha take cewa da manzon Allah zai ɓoye wani abu, to da ya ɓoye wannan matsalar. Da haka manzon Allah har ya gama manzancin shi ya tafi, ba wata kalma ƙwara ɗaya da Allah ya umarce shi da isar da ita bai isar da ita ba. Dawa kun fahimci wannan abu? Ba abu da ya kamata manzon Allah ya faɗa bai faɗa ba, ko don kunya ko don tsoro. Shi sa tsarin da ya mutu ba su haka ne tsarin da Allah ke nema da shi. Shi sa ran da zai rasu, da ya leƙo bai da lafiya, me ya faru? Ganin sai suna sallah. Abubakar yana gaba yana sallah. In ya ce wala dalin, su ce amin. Duk kowa ya yarda Abubakar ya bi. Ina fatan fahimta. Da manzan Allah ya ga haka, me ya faru? Da akwai canji, sai ce a Abubakar koma baya, Aliyu zo ka wuce. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko Abubakar koma baya, kai Abbas baffa na da ka wuce gaba. Ina fatan fahimta. Kenan sallah mafi muhimmanci al'amari da musulmi ke da ita, wanda ita ce ma bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Sai manzon Allah ya bas da ya ga haka, aka ce sai aka ga yayi wata dariya da murmushi, fuskar shi ta haske kamar ka ce takardar musafi ce. Wanda har wannan abin ya sa sabon manzon Allah suka so su fitunu, suka so su manta da sallah ma suke yi. Sun ɗauka manzon Allah ya warke ne, ashe waraka irin ta Bahaushe ce. Ka san Bahaushe ya ce wani ya warke, to an tafi kenan. Ina fatan fahimci wannan abin. Kenan manzon Allah wannan tsarin da ya bar su a aƙida, a mu'amala, a fiqihu, a kaza a kaza, abin da Allah da shi ne ba su akan shi. Yau duniya ƙarshen zamani, ba wani ɗan iskan zai zo ce a'a ai kaza da kaza, wai kawo wani tarihi, wai bayan shekarar manzo Allah rasuwa shekara 30 da soshi ko shekara kaza, wai an yi kaza, ya soke wannan tsarin da manzon Allah ya mutu ya ba su akai, cewa ba Abubakar ba ne a gaba. Duk wani faɗanan zindiki ne. Ina ba ta fahimci wannan abun. Usama dan Zaid yana ga cikin waɗanda manzon Allah yake ƙauna sallallahu alaihi wasallama, har ma ana mai take da cewa hibbihi wa bin hibbihi, wanda manzon Allah yake matuƙar so, dan wanda manzon Allah ke matuƙar so. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma duk yanda Usama yake da fada a gaban manzon Allah, ran da ya je zai taɓa ɗaukar Allah, manzon Allah bai ƙyale shi ba. Zuwa suka yi Ƙuraishawa, wata Baƙuraisha ta yi sata, aka ce a je za a yanke hannu. Sun san yankewa ne, manzon Allah kuma ba zai ɗaga ƙafa ba, ba zai kalli ƴan uwar shi ba ce, ba zai kalli garin su ɗaya ba, ba zai kalli kaza da kaza ba. Annabi ya ce, sai aka je aka ce to waye ɗan lelen manzon Allah? Sai aka ce Usama. Shine aka ce a je a game shi ya je lallaɓan manzon Allah. To Usama yaro ne a lokacin, sai ya je ko bai amfi ankara ba, yi halin yarantar.
Ya je samu manzo Allah, ai Rasulullahi, kaga wannan Baƙuraishiya ce da kaza da kaza, sun ce ina ma da su biya diya. Ina ba ta fahimta. Ai Usama bai ji da daɗi ba. A tashfau fi hadd min hududillahi Usama, yanzu ka zo kai alfarma a fasa tsaye da hukuncin Allah kai Usama. Ya faɗa, ya faɗa, ce yau da Fatima ƴata za ta yi sata sai an yanke hannunta. Ƴata Fatima, kai, la haula wala quwwata illa. Malam, ku kalli mutuncin, ku duba adalci na musulunci. Shi yasa duk wannan tarkataka duniya ba a so a ga musuluncin, saboda adalci ne. Za wannan danne da ake, kashin dankali da ake, duk ba za a yi a duniya ba. Kowa zai samu adalci a musulunci, ba wanda za a zalunta. Ba ƙuraishiya ta sata, ƴan uwan manzan Allah, jinin manzan Allah, muhajira, gashi ga wani abubuwa, amma manzan Allah ce sai an yanke hannunta. Kuma bar ku ji ƴata, ko manzan Allah ba da wasa yake ba. Yau da Fatima za ta yi, Allah kiyaye tsare ta, ba za ta taɓa yin wannan abun ba, dan ba gadon gidansu ba ne. Da za ta yi wannan abu, annabi ce sai an gutsire wannan hannun nata bisa kaddarawa. Ku ji adalci na musulunci. Ina fatan fahimta. Amma kuna ganin akwai gani a ƙasa yanzu, kowa ma fi ƙarfin shari'a. In ka ga an hukunta ka shari'a, baka da komai ne, baka da kowa a sama, baka da kuɗi. Amma yau in kana da kuɗi, za ka yi abin da ka ga dama a ƙasa. In ma ka kashe mutum ma za ka yi free. Ga bindiga ma, ɗauki bidiyon ka, ɗauki sautin ka, komai, ka kashe wani ma, to shikenan, free za ka yi in dai akwai naira. To a wajen musulunci naira ba ta tasiri. Ai ka ji matsala kenan. Ko kai ne fantaɓa sama, kana kwana kan dala, wallahi tallahi wannan ba za ta fashe ka ba. In dai an kama ka laifi sai an maka, ko kai waye kuwa. Shi sa ba sa so a faɗa a ga hasken al'amarin nan. To mu kuma kullum abin da muke ta faɗa, muke kira akai, kamar abin da Malam Albani da sa maka, shine ai ta karatu, da haka za a kashe wannan ɓannas. Ai ta karatu, ai yau, ai gobe, masallacin waje kaza an sa karatu, can an sa Dahawiya, can an sa Wasiɗiya, can an sa Bulugul Marami, can an sa kaza da kaza, duk a karaɗa gari, a rage jahilan gari, a yawaita masu ilimi cikin gari, a yawaita masu fahimta musulunci, haƙiƙanin fahimta a bayan ƙasa, kaga canjin da za a samu. Ina za a sata malam, mutum ya san kaza ba kyau, kaza ba kyau. Ina fata an fahimci wannan abu. Usama dan Zaidu kenan, Allah samu dace. To Usama dan Zaidu, Allah ƙara masa yadda yake cewa, wato ya samu wannan hadisai ne saboda manzan Allah su biyar ga koyawa a lokacin da aikin hajji. Ina jin ba su da raƙumi watakila in za a tafi da shi da Fadl bin Abbas, kanin manzan Allah kenan. Idan ana tafiya, manzan Allah lokacin ya goya Usama, wani lokacin kuma in an je wani zangon Usama ya sauka, ya goya Fadl bin Abbas. Ina fatan fahimta. To shine Usama yake cewa annahu qala radiftu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Arafat, na hayo bayan raƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Arafa. Falamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ash-sha'b al-aisara, lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai wannan kwari na hannun hagu, alladhi dunal Muzdalifa, wanda yake kafin ka kai Muzdalifa, anaka, manzan Allah sai ya kwantar da raƙuminsa. Fabala, manzan Allah ya je fitsari, thumma ja'a, sannan sai ya dawo. Fasababtu alaihi alwudu'a, sai da ringa zuba manzan Allah ruwan alwala. Fatawadda'a wudu'an khafifan, manzan Allah ya alwala amma mai sauƙi. Fa qultu, sai na ce, as-salatu ya Rasulullah, lokaci sallah za a yi ya manzan Allah? Qala, sai ya ce, as-salatu amamaka, sallah tana gaba gare ka, bayan za a yi ba. Farake ba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haura kuminsa, hatta atal Muzdalifa, har ya zo wajen Muzdalifa. Fa salla, ya sallan magarba da isha. Sun maradifal Fadlu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Fadlu ya hau bayan raƙon manzan Allah gada ta jam'in washe garin ranar Arafa kenan, ranar sallah kenan. Ina fatan fahimta. Alaƙar dai wannan hadisi da babu shine maganar manzan Allah ya da zango, ya yi fitsari, ya fito, an mai kaza, an mai kaza. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Wa qala Quraibun, Quraibun ke cewa akhbarani Abdullah ibn Abbas an al-Fadl anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lam yazal yulabbi hatta balagal jamra.
Kuraibu ɗalibin Abdullahi Abbas nake cewa akhbarni Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas Allah ƙara masa yadda ya bani hadisi, anil Fadli, daga Fadlu dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, lam yazal yulabbi, bai gushe bai na yin talbiya, hatta balagal jamra, har sai da ya kai wajen jifan shaidan, babban jamra din. Ina fatan fahimta. Kenan wannan yana karantar da mu kenan ashe in an baro Arfa shi ma za a shiga da mene? Ana yin wannan talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika labbaik, har a kwana a Muzdalifa, har gari ya waye, har ka kama hanya ka tafi wajen jifan shaidan. Sai ka gama jifan shaidan sai ka tsaya da talbiya, kamar da mu ja nan gaba insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Malai ce babu amrin nabi sallallahu alaihi wa sallama bisakinati inda al-ifadati wa isharati ilaihim bisauti. Babin zai mana bayanin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa a yi natsuwa. As-sakina shine natsuwa, inda al-ifadati, lokacin da aka taho daga Arafa. Kaga aka ce daf'u min al-arfa, ana ce kuma ifada Arafa, da ana nufin mene? Tahowa gaba ɗaya daga Arafa. Wa isharati ilaihim, da isharar da manzon Allah ringa yi masu, bisauti, da bulala, cewa su bi a hankali, kar ai gaggawa. An fahimta ai. Malai ce haddasana Sa'id bin Abi Maryama, haddasana Ibrahim bin Suwaid, haddathani Amr bin Abi Amr maula al-Muttalib, akhbarani Sa'id bin Jubair maula Walibat al-Kufi, حدثني ابن عباس رضي الله عنهما أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة، فسمع النبي صلى الله عليه وسلم وراءه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل، فأشار بصوته إليهم وقال: أيها الناس، عليكم بالسكينة، فإن البر ليس بالإيضاء، وأوضعوا أسرعوا خلالكم من التخلل بينكم، وفجرنا خلالهما نهرا بينهما. Wannan hadisi an samo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa da, annahu dafa ma annabi sallallahu alaihi wasallama yawma Arafa, cewa ya taho tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Arafa. Fasami annabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wara'ahu zajaran shadida, a bayan manzon Allah sai ji tsawa mai tsanani, wa darban wa sautan lil ibli, yana jin duka, yana jin kuma raƙuma suna ihu suna kuka. Fa shara bi sautihi, manzon Allah sai ishara da bulala ke hannunsa, ilaihim, gare su, wa qala, yake cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, alaikum bis sakina, ina umartar ku da ku samu nutsuwa wajen tafiya, fa innal birra laysa bil ida, domin da'a, dacewa da sunna a wannan aiki ba shine gaggawa isa inda ake nema ba, ko ta ka ko cutar da bayin Allah su ma. Ina fatan fahimci wani abu. Malam sai ya ce auda'u, kalmar ida ɗin dan bi ma'ana al-isra, an fahimta, ta zuwa cikin Qur'ani, shine Imam Bukhari ke so ya fassara maka ita. Wa auda'u da yake ce asra'u, ina fatan fahimta, inda Allah ke to auda'u khilalakum fitnata yabghunakum fitnata wa fikum sama'una lahum, ko ma'ana asra'u za su gaggawa jajjefa fitintunu tsakaninku. Ina fatan fahimta. Khilalakum ɗin da ya zo a cikin wannan aya ɗin sai ce mina takhallul, ya zo ne wato daga shiga tsakankani. Sai kawo wata aya da ta ƙara fito da ma'anar takhallul shine tsakakani, sai ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara, mun tsatsaga cikin wannan gonar ta wannan mutumi, muka sassa ruwa ko ina tsakankaninta yana gudana. Ai bainahuma yana fi tsakaninsu. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Wannan hadisi da makaranta, Muhammad ibn Salih Uthaymin ya ɗan shaita kaɗan a wajen, yake cewa ƙaulu da yake cewa bil idha yani al isra, yattadihu mimma sabaqa anna nabi sallallahu alaihi wasallama amara bis sakina li anna an-nasa kanu yadribuna al-ibla darban shadidan wa yasjarunaha zajaran shadidan, wa hakaza yu'limuha bila shakkin. Ma'ana Ibn Usaymin ke cewa wannan hadisi yana cewa Wato saurin da suke ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da mene? Da su bi a hankali, domin a wajen wannan gaggawa da suke zai zama akwai mene? Akwai cutarwa ga raƙuman su da suke tafiya din. Allah sa mu dace. Yanzu kun ga in zama shari'a musulunci ta kula da haƙƙin dabba ta raƙumi, ina kuma ga haƙƙin mutane kenan. Ba wani mutum za a tozarta. Shari'ar musulunci ta zo da haƙƙin dabbobi su ma, ba wai bature ne a yau ya wayo bai iya yake kara haƙƙin dabbobi. Ina fatan fahimta. Sai dai su haƙƙin dabbobi ana ba da shawari ne akan su kai kaza, a masu mu'amala kaza da kaza da kaza. Ba wata hukuma za a kafa ba wadda wani yara da kira kumin shi ko da ke sani shi a kamo shi a ce gidan yari shekara 2. Wannan turanci ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Mala ce babul jam'i baina salataini bil Muzdalifa. Babun zai mana bayanin haɗa salloli guda biyu a garin Muzdalifa. Qala haddathana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an Musa bin Uqba an Quraib an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma annahu sami'ahu yaqulu dafa'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min Arafata فنزل الشعب فبال ثم توضأ ولم يسبق الوضوء، فقلت له: الصلاة، فقال: الصلاة أمامك. فجاء المزدلفة فتوضأ فأسبغ، ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب، ثم أناق كل إنسان بعيره في منزله، ثم أقيمت الصلاة فصلى ولم يصل بينهما. Wannan hadisi shine da ake ta maimaita shi, kamar yadda dai malamai suka sha faɗa cewa Bukhari baya maimaita hadisi haka nan siddan, sai dan wata fa'ida ta isnadi ko kuma fa'ida ta matani. Ina fata mai da duk ka je ka ɗauki wannan hadisi zaka cewa akwai ƙare-ƙaren da babu a na baya. Ina ganin a zahiri yanzu ma mun ga wasu ƙare-ƙaren da babu a na baya, ko ba haka ba? An dai samu daga Usama dan Zaid annahu sami'ahu yaqulu, ya wato Kuraibi ya ji Usama yana cewa da fa'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min Arafata, manzan Allah ya baro Arafa, fa nazala sha'aba, sai ya tsaya da zango a wato wannan kwari din, fa bala, manzan Allah ya fitsari a wajen, thumma tawadda, sai manzan Allah ya fito ya alwala, wa lam yusbigil wudu'a, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai cika alwala yayi ta yadda yake ina gaba ɗaya ba, ma'ana bai ta kaman uku uku da ya saba yi ba, sai ta kaman ɗaiɗai a gurguje gama. Fa qultu lahu, sai na ce da shi: as-salatu, manzo Allah sallah za yi? Fa qala, sai ya ce: as-salatu amamak, sallah na gaba gare ka. Fa ja al-Muzdalifa, sai manzon Allah ya zo Muzdalifa, fa tawadda, ye alwala a nan, fa asbaga, a nan sai cika alwala tasa. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Thumma uqimatis salatu, daga nan sai aka tada sallah, fa sallal magariba, manzon Allah ya sallan magariba. Thumma anakha kullu insanin ba'irahu, sannan sai kowanne mutum cikin su sabai ya kwantar da raƙuminsa fi manzilihi, a masaukinsa. Thumma uqimatis salatu, sannan aka tada sallah karo na biyu, fa salla, sai manzon Allah ya salla, wa lam yusalli bainahuma, amma bai nafila tsakaninsu ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Yanzu wannan hadisi ya karantar da mu mene? Aljam'u baina salataini bil Muzdalifa, yanda ake haɗa sallah guda biyu a garin Muzdalifa. Allah sa mu dace. Ibn Uthaymeen yake cewa hadal hadith, wannan hadisi, fihi ziyadatun amma sabaka, akwai ƙari akan wanda ya gabata, annahu tawadda'a maratan ukhra wudu'an sabigan fi Muzdalifa, cewa a nan annabi ya sake alwala da ya zo Muzdalifa cikakkiyar alwala. Wa fihi aidan, a cikin wannan hadisin dai hawaii akwai dalilun ala annahu la yushtaratu tawali bainal majmu'ataini, ba a shar'anta jeren giya ba tsakanin abaiban da aka haɗa na sallah guda biyu. Ina fatan fahimta. Sai ce za kana jam'u jam'u ta'khirin, idan ya zama jam'i ne jam'i ta'khir kenan. Ina fatan fahimta. Fa jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi Muzdalifa bainal maghrib wal isha, manzon Allah ya haɗa magriba da isha a Muzdalifa, jam'a ta'khirin bila shakkin. Wannan jam'i kuma manzon Allah yi jam'i ta'khir ne babu shakka, li'annahu dafa'a min aqsa Arafa Min sharqiha, domin manzo Allah ya taho daga can mafi nisan wuri a cikin filin Arfa. Ina fatan fahimta, gabas daga Arfa din. Wala yasilu ila Muzdalifa illa mutaakhiran. Al'adance kuwa wanda ya baro wannan waje yana so zo Muzdalifa, to gaskiya ba zai iya zuwa Muzdalifa ba sai bayan magariba, lokaci ya tafi tukuna. La siyama anna waqa wa anakha naqatahu adan dariq. Sannan kuma musamman ma gashi manzon Allah ya tabbata har sai da ya da zango a gefen hanya sannan ya ci gaba da tafiya din. Wa bala wata wadda fa yakun jam'u ta'khirin bila shakkin. Malaci wannan jam'i jam'u ta'khir ne, babu tantama akai. Wato jam'i da ake a musulunci a matafi ko a gida ko a waje, akwai jam'u ta'khirin, akwai jam'u taqdimin. Jam'u ta'khir shine wanne kenan? Wanda zaka jinkirta sallar magariba lokacin ta ka kai shi wanne lokacin sallar isha, sai ka haɗa su ka yi su gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan shine jam'u ta'khir. To irin shi ne a nan manzon Allah yi, domin wanda ya baro Arafa yana tafi a raƙumi, kuma kuna jin irin tafiyar da manzon Allah yana tafiya mene sannan a hankali, baya sauri sai in ya samu kafa tukuna. Ina fatan fahimta. Kuma gashi da zango, a lalle kan ba zai isa, kuma ba a barin muzda Arfa din kuma sai mene, sai rana ta faɗi. Kun fahimta? To tsakanin Arfa da Muzdalifa akwai tazara. Wannan ne cewa sai can magariba ma ta lokacin ta kusa fita ko ma fita sannan aka mene, aka haɗa sallah din. To abinda Ibn Usaymin yake so ya faɗakar da mu cewa shin dama jam'i dole ne daga sallah wannan sallah a miƙe car a haɗa da wannan? Ina fatan kun fahimci wani abun. Shine ce a idan jam'i ta akhir ne babu dole akan cewa daga gama wannan sai an ga wannan, tun daga shi ya nuna aikin manzon Allah da ya zo ya alwala ya sallah ta magariba. Ina fatan fahimta. Sai ba da dama wannan ya ja raƙumin shi ya kai gida ya aje, ya kai tantin shi aje, wannan ma ya ja wance aje, kowa ya je ya da zango da ƴan shi faɗa shi zai kwanta ya aje tukuna, sannan manzon Allah ya zo sai aka tada sallah aka yi abin nan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Dan haka yanzu idan sallah ce ko da a gari za mu haɗa sallah, an fahimci wannan abin, an samu ɗan faslu, an yi magariba, sai ta bayyana gare mu cewa ai ko ga hadari ya taso bayan kamar minti 5 ko minti kaza, babu laifi don mun zo mun ƙara mun tada sallah mun cika. Jama'a na fata an fahimci wannan abin. Ba dole ba ne cewa wai kamar da aka ce Malikiya take cewa wai dole tun farko mai sai an yi ne haɗa sallah din. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wai dama tun kafin haɗa sallah sai in ai ne haɗa sallah din tukuna, in ba a yi ne ba babu dalili ba za a haɗa sallah din ba. Ina fatan fahimta. A'a, ruhusa ce manzon Allah sallah ka mana, daga dalilin ya faru kawai shikenan ya hukunta haɗa sallah din da niyya ko babu niyya shikenan. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Na'am.
Ƙarƙashin wannan kenan yana nuna za a yi azkarin da ake bayan idar da sallah kafin a tashi a haɗa ne buƙata ta kama za a haɗa sallah.
Wani ke tambaya cewa akwai a zikirorin da ake in an gama sallah kafin a tashi, za a iya yi kenan bayan an gama sallah? Yana za a iya yin haka din insha Allah. Ina fatan fahimta. Misali istighfari da ayatul kursi din da ake karantawa. Ina fatan fahimci wannan abin. Wa alaikum salam.
Dangane da shi haɗa jam'in sallah ɗin, akwai wani abu da za ga ana yi kamar magariba da isha, sai a ɗan jinkirta magaribar in za a haɗa, sai an ɗan wai irin ana gama isha ta shiga.
Wannan shine bin Qayyim zai ke ce wannan wata wahala ce da ƙarya mutum yake ci ya iya yin ta. Wa jam'i suri da ake faɗa shine wai kun san jam'i suri abin da wani bahala yake faɗa shine wai ka jinkirta lokacin sallah farko sai ka yi ta. Su a wajen Malikiya akwai tawali, dole a haɗe nan da nan kawai. Idan kai sallar sai ka zama kakinta lokacin kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, ita lokacin wannan ya fita kenan, shi ko na shiga sai ka maza ka tai a ci gaba da yin haka. Ya ce wannan abu ne da ba zai yi ba, takallufi ne, ba dalili akan wannan malam. Daga lokacin magariba ya kawai ku tashi ku kira sallah ku yi sallah ku abun ku. Ina fatan fahimci wannan abun. Cikin jam'o'in da manzon Allah ya kata hadisin ba abin da ya akan yin wannan aiki din. Allah samu dace. Kun ga daga cikin abin da manhaji na salafiya ke tantance magana, abin da Allah bai ce ba kwakwar a kwakwar da shi ka a shar'anta mutane da kawai zallan tunani. Allah samu dace. Shi yasa Siddiq Hassan Khan in ka kanta sai jarra abin nan Ar-Rawdatun Nadiya, yana yawaita irin wannan maganu. Sai a ɗauko magana a ce in abu dabba ta mutu a cikin ruwa mai gaba gaba 10, faɗi gaba ruwa gaba, sai an je jaka, ya ce duk ba ina aya ko hadisi ya ce ai haka. Ina fatan fahimci wani abu. Akwai irin wannan da yawa cikin addini, sai kaga an kawo wani abu kawai tunani ne wani zai wani lokacin tunanin nashi ma ko har sai tunkuɗon nassin hadisi ƙarara. Ina fata kuma sai a ce da'awa cewa wannan shine ilimi. To daga cikin aikin salafiyanci da ake yi a duniya, an fahimci wani abun, shine tantance hatta magana fiƙi, wacce ce mai dalili, wacce ce ba ta dalili. Ina fata an fahimci wani abu. Ba wai duk magana ce to ai duk malamai ne bayan Allah. Ai ba zai a ce maganganu ga san rakatab haka haka kamar ya tsinka ba, a ce kuma kowace wai daidai ne, amma alhalin wannan tana tunkuɗa wannan, number one tana tunkuɗa number two, number two tana tunkuɗe su duka, kuma a ce kuma duk daidai ne. Amma sun ci ba saurin wannan. Allah samu dace.
Malam, wai ai tun asali ma idan har ana so a haɗa sallah magrib da isha'i lokacin ruwa, sai an jinkirta ma, ba za a tare da magriba ko sai in dai har ana so a haɗa, ko sai an jinkirta magrib din sannan wai za a haɗa.
Wato mu a Najeriya ma shirman da aka ma wajen jam'in sallah din, su abin da malikiya suke cewa mu jinkirta da ake ma ba a yanda ake so din, su sai suka jam'i suri suka ce fa. To jam'i suri din a yanda ke hakikanin shi a malikiya can fa shine zaka jinkirta sallah ne sai ta kai can wajen ƙarshen lokacinta, ita magaribar. Kaga mu ko jinkirin bai wuce na minti 5 ake ba, ko minti 3, ko minti 3. Shi wannan biɗa ne wannan aikin da ake. In ma a malikiyance ne ba wai minti 5 ne ko goma, za ku tsaya ku yi gadin lokacin shafaƙi ne. Kuna nan kuna gadin shafaƙi, kuna gadin shi, wannan gadi sai ya ga ya kusa kule sai ce to jama'a ta da sallah, zai kule. Ana gamawa yana fita ƙauye ganin lokacin kuna gama garba, shi kuma shafakin ya ɓace, shi ya fita da isha. Shine abin da su malikiya suke cewa. Amma mu sai aka fasa abin a ɗan jinkirta kawai, sai a ɗan jinkirta duk ku jugun jungun a masallaci. Ina fatan fahimta. Canjin kawai sai liman ce to a tashi a tayar. Ina fatan kuma ce wani abu. Asalin karatun ba abince shi ba ne baba. Allah shi kiyaye. Kai, Allah rafa asiri, Allah saka mala Albani da alkhairi. Malai ce babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa, babu wanda ya hada salloli guda biyu bai yi nafila tsakaninsu ba. Haddasana Adamu قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما قال جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع كل واحدة منهما بإقامة ولم يسبح بينهما ولا على إثر كل واحدة منهما. Wannan hadisi an samo daga hawa yau Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda. Ƙala ya ce jama'an nabi sallallahu alaihi wa sallama bainal magharibi wal isha, manzan Allah ya haɗa tsakanin magariba da isha bi jam'in, a ina bi jam'in? Masha Allah, a Muzdalifa. Kullu wahidatin minhuma bi iqamatin, kowace ɗaya tsakaninsu yi mata iqama, yau magariba iqama, yawa isha iqama. Walam yusabbih bainahuma, amma manzan Allah bai nafila tsakani ba, domin kalmar tasbihi takan nuni, takan zo da ma'anan mene? Tana zuwa da ma'anan nafila. Wani lokacin ko zo ma'anan mene? Faɗin subhanallah. Amma a nan da wace ma'ana ta zo? Ma'ana lam yusabbi, bai nafila ba. Inna laka fin nahari sabahan tawila. Sai ce wala ala ithri kulli wahidatin minhuma, sannan ko manzon Allah bai nafila ba a bayan kowace daga cikin wannan sallah din, hatta ishar da ya gama ita ma bai sallah nafila a tsakani ba. Ina fatan an fahimci wannan hadisi din. Allah sa mu dace. Malai ce haddathana Khalid bin al-Makhladi haddathana Sulaiman bin Bilal haddathana Yahya bin Sa'id قال أخبرني عدي بن ثابت قال حدثني عبد الله بن يزيد الخطمي قال حدثني أبو أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع في حجة الوداع المغرب والعشاء بالمزدلفة. Wannan hadisi an samo daga sahabin manzon Allah, dattijan arziki, Abu Ayyuba al-Ansari. Halar da farin tsoho ko? In ji wane? In ji ɗan mara ya ce halar da farin tsoho.
Wannan dattijan arziki ya yi faɗo wata magana da Allah ya rikodin ta har duniya ta ana karantawa. Shine laula iz sami'tumuhu dhanna almu'minuna, ko laula iz sami'tu dhanna almu'minuna bi anfusihim khairan, ko wa qalu subhanaka hadha buhtanun azim. Laula iz sami'tum dhanna almu'minuna, subhanallah, laula iz sami'tum qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Ina fatan fahimta. Abu Ayyuba ya dawo gida ya tadda matarsa da tsegumi irin na mata. Yana zuwa ta tare shi, oh, kaji an ce Aisha, kaji abin da ta yi? Ya ce mai ta yi? Ba ka ji ba ne? Ai an ce kaza da kaza da kaza. Sai kamar ya buge bakinta, ja baki ki mana shiru. Ke ɗin nan Ummu Ayyuba, zaki abin da aka ce Aisha ta yi? Ta ce ina, hasha, Allah ya sauke, ina, ya za a yi wannan abu ma? Ya ce to da ke da Aisha wace ta fodi? Za ta yi ta fi Aisha? Dole ta sallama a Aisha ta fi ni. Ya ce to ki mana wannan magana zancen banza ne, zancen banza ne kawai wannan magana. Ai bai ma kamata ba ma ya kula na an na takallama bi haza. Ai bai kamata ma ce musulmi ba, mu musulmi a ce mu yi wannan maganan ma, wallahi abun kunya ne ma a yi ta. Subhanaka hadha buta. Yace wannan tsabagen ƙarya ne mai girma kuma ƙaryas. Allah ya ji daɗin abin da Abu Ayyub yi, sai ya saukar da aya yana goyon bayan wannan magana tashi. Amin. Ina fata kun binci wannan abun. A bisa wannan magana ta Abu Ayyub al-Ansari akwai wani darasi, kun fahimta, wanda shi kanshi wannan darasin zai taimake mu. Na ji an sa kasa kamun zo na tarihi ko? Wannan zai taimake ka wajen tantance tarihi da kuma rayuwarka. Za ka ji daɗi in ka kalli ka gina akan wannan wani ƙa'ida, wani fa'ida ke cikin wannan aya din. Da menene Abu Ayyuba ya hukunci kai wa Aisha ba ta wannan aikin da ake zarginta ba? Da sabiqi ilmihi biha, ilimin da yake da shi akan ta cewa baiwa Allah ce kamammiya, katangaggiya, mutune arziki, yar gida, babban gida, matar babban gida. Ina fatan fahimta. Don haka wannan labarin da ya zo kawai sai ya ɗauka kan wannan damage ake so a maka, sai ya tunkuɗe wannan magana da wani abu. To a ƙa'ida shine idan aka san wani mutumin arziki ne, kun fahimta, abin da ya bayyana a wajen mutane mutumin kirki na Allah ne, mutumin arziki, to idan aka zo da wata sharri a wajen shi, to ba sauran ansa. Kai da kai sharri yanzu kawai abin da kake fa shine ka tunkuɗe wannan sharri din. Shine ƙa'ida kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Amma ka ji fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Yanzu a duniya in aka sai a ɗauki wani babban mutumin arziki sai a maka mummunan fenti a wajen, sai ka ce a to wallahi alamu. Kaga zuciyarka akwai guba kenan, irin tusu Ubay bin Salul ce. Ina fatan bana don su ne suke ansan irin wannan dama suna yi man mene mutumin kirki a mai dameji. Sannan ana gudun maka munafunci. Kuma ce wani abun, duk sanda zuciyarka ke amsar dameji ga mutanen kirki, to akwai matsala zuciyarka, akwai datti ne a ciki. Amma in kilin ta ce ba ta anshi wannan abun ba. Kun fahimci wannan abun? Ku je ku ɗauki littafin koko kasa ɗin Mala Albani a cikin Alhiqiba, Hiqibatun min Tarikh, a muƙaddima da ya tattauna koko wani ɓangare cikin ilimin mustalau tarikh, tarihi da ake karantawa fihi gas wa samin, akwai ababen da suke masu kyau, akwai abin da suke na ƙarya da shirme wanda suna da yawa, 'yan ƙara miya zaƙi. Kun fahimci wani abun? To idan baka da ilimi na tantance tarihi, da yawa za a ga amfani tarihi ana lalata maka tunani. Jama'a, kun san Sardauna da kowa ke mai salati, a wajen wasu sun mai mummunan fenti. A yau ɗin wasu aka kira Sardauna sai sun tsine mashi, a ce a zalimin sarki ne, wane ne, wane ne. Ina fatan kun fahimci wani abun. To akwai ka'idoji da ake bi na ilimin musalawar tarih wanda insha Allah a makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya, yan ajin Umar shi za mu sa masu kafin fara tarihi da su da za mu fara yi insha Allah, saboda a iya tantance maganu. Yanzu a tara maka maganu a cikin tarihi, wane kaza, wane kaza, wane kaza.
Idan baka farga ba, baka san ilimin matsalar tantance tarihi ba, kafin ka barka ka faɗa shikenan, ka fara jin haushin wane, ka fara zagin wane, ka fara ganin kaza da kaza ba iya ba, alhalin kuma duk abu ma da ka faɗa ba daidai ba ne, ko kuma nassin ne abin da ya faru. Amma duk tarihi yana da fassara a wajen malaman shi. Haka Ibn Khaldun ya faɗa cikin muqaddima tashi, haka Muhammad ibn Ali Sallabi professor ya faɗa cikin littafinsa Tarihul Islam, Safhatun Mushrika fi Tarihil Islam, ko fi Tarikh al-Islami, haka ya faɗa na min tarihi al-Islami, haka ya faɗa. Duk wata magana ta tarihi tana da fassararta. Amma mu ne a ƙasar nan ba mu san ƙimar tarihi ba. Allah shi kyauta. Kawai shi kenan duk abin ya faru sai a bar shi wuce. Yanzu ƙarshen ta abin da ya wuce makon da ya wuce ko mako biyu ko bara ma, duk mutane sun manta me aka yi. Ba ma documenting, ba a kaza, ba a kaza. To wata ran sai a zo a ɗauki wannan abin da ya faru sai a ba shi fassara mummuna, kawai shi kenan. Zan ba ku misali ƙwara ɗaya. Nana Aisha, mata sun rena ta a gidan manzan Allah. Ba koriya ta suka yi ba, sun ga ta ƙwace mai gidan ne, ko ba da ƙarfi ta ƙwace ba, da dubarbaru, ko ba haka ba? Yawwa, da kyautatawa. Kun gana sha saboda wayo ta san manzan Allah na son aswaki. In baban ta ba ta sai dan lallaba, sai ta kwasa, sai ta aso aswaki. Da manzan Allah ya taho gida, da mata sai ta aje buta, ta kawo aswaki mai kyau, ta gyara, ta miƙa mashi. Su me yasa ba su yi haka ba? Kun san mata a gida haka suke. In aka samu wata mutu na kirki mai wata na abin da ya kamata, wadda take raguwa mara wayau, sai ta mai da abin fada, ta ce ana munafunci, ana kutun gwila. Wannan duk wani kisisi na da ake gidan muna gani, ana wani karuwanci. Allah kubar alai, Allah kai muku mata. To haka Aisha ta, to Nana Aisha sai suka ga to su ma bar su ringa tunzura ta sai abin da ta laifi ita ma. Kawai kowace mata sai ta shirya abinci delicious, ta haɗa abinci. Sai ran da manzala ke ɗakin Aisha, wai sai a turo wani yaro wai kawo manzon Allah abinci a ɗakin ta. Dan Allah ne mu zaman lafiya. Ita kuwa Aisha kawai sai ta sanu barab ta baras. Ina ba da fahimta. To shikenan sai manzo Allah ce mene? Garat ummukum, wa mahaifiyarku, mamanku ta yi kishi, je ke kawo kwano abinci. Ko manzo Allah da ke mai tawalu sai ya tarkata ya cinye kayan shi, sallallahu alaihi wasallama. Haka Safiya ta mata, haka Maimuna ta mata, wajen so uku suna mata haka a gidan dan tsokala. An bara da na wance, to ke bai sai ki keke ki daina, sai gobe ita ma ta kawo, dan dai wai duk dai sai an goga mata ita ma laifi. Ina ba ta fahimci wannan abu. To a nan wajen da Tijjani As-Samawi ya zo ya so dan ya lalata, kun je da tarihin yake ko? Ba shakka an yi wannan abin, na Aisha ta bar da kwano a gaban manzon Allah, ko ba haka ba? Amma Tijjani As-Samawi wani ɗan shi'a ne zindiki, wanda ya da'awa cewa wai shi da Ahlus sunna ne. Ƙarya ne, dama ba Ahlus sunna ba ne, sai dai irin sunna ta gama gari da ake faɗa kawai. Wai daga nan yayi kaza, yayi kaza, yayi ta tambul daga wannan aƙida, daga Tijjaniya ya faɗa wace face, yana tambul kawai tsundum sai ya faɗa shi'a. Wai sai rubuta littafi Sun Mahata Daitu, wai zai shiryu. Wani ya littafi ya ce mashi bal dalalta, ka dai ɓace. Ina ba dan bance wani abu. To a wannan wajen shine da ya zo a littafin shi mai suna Fas'alu Ahla Dhikri, da ya tashi ba da hoton sai ya ba da hoto ke cewa to kun ji irin abin da aka ce wannan mata ta manzan Allah tana yi. Sai ya ce wannan sayyi'atul adab inda rasulillah. Ku ji abin da ya faɗa fa, mai mummunan ladabi a gaban manzan Allah, a ce ba za ta iya kaza ta kaza ta kaza ba. Kaga yanzu tarihin abin da ya faru ne, amma an ba shi fasara da ya dace. Shi sa aka ce shi ana buƙatar tarihin matsalar hadis, ka sanya ake fassara waƙa'i na tarihi. Kuma wani abu abin da za a ce shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka barar da kwano a gaban shi, eh, ba shi aka barar da kwanon ba, ba gamshi ka ba, ya faɗi irin wannan magana. To yanzu a antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sanin ladabi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina fata kuma ci wannan abun. In abin da Aisha ta yi laifi ne, Ko ba ka ba? Wanda har ya isa a rubuta tarihi ana zaginta a kan shi. Manzan Allah ya yi shiru. Shin manzan Allah bai ɓoye risala ba? Kun gane inda jifa yake koma? Zancen jifan fa yana wulwula ne koma kan manzan Allah. To kai ne baka abin da ya dace da kai ba fa. Dan wannan fata kun fahimci wannan abin. So an nuna mu lokaci ya ƙure dai. Jama'a, za mu yi haƙuri mu tsaya nan wajen insha Allah ta'ala. Wata ran za mu gwangwaje bayani game ta musamman ma a cikin Sahih Bukhari, in Allah ya sa mu rayu mun kai lokacin, akwai kitabu siyari wal magazi, tarihi da yaƙe-yaƙen manzan Allah. Jama'a, za a sha karatu a wajen in Allah ya da. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada da mu da ku gaba ɗaya, ya haɗa fuskokin mashin aljanna firdausi a'la. Abin da muka yi kuskure da mu da ku, Allah ya shafe mana gaba ɗaya. Allah ya ji kan Malam Albani, Allah ya ji kan matar shi Ummu Albari da ɗansa Abdullahi da babban sakatarmu na wannan darul na markazin salafiya ko kuma da awa salafiya, Aliyu Sakatare, sannan da abokin shi Malam Ahmad Ahidjo da dai sauran duwan suka mutu, Allah gafarta musu. Mu kuma ina mu ya zo, Allah sa mu samu kyakkyawar cikawa, mu samu shahada yan ta su Malam Muhammad Albani, irin shahadar da za a samu a tsira ta in an mutu. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah.